Amsa wasu daga cikin tambayoyin Wahabiyya, duk da Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah, abin nasu akwai abin ban mamaki. Maimakon mutum ya zamana ya yi tambaya wanda zai zamana ya amfanar da wanda yake tambaya, alal aƙalli ya zamana abu ne na ilimi, shi wanda ake tambayan ya ƙaru, wataƙila kai kuma mai tambayan ka ƙaru daga wajen wanda kake tambaya. Amma abin da muke kallo sai mu dinga kallon kamar akwai ra'iha na son jayayya da son musu a ciki. To amma ala iyalin babu komai, insha Allah tabaraka ta'ala ba za mu gaji ba, tunda dama ne aka bayar, aka ce dukkan wanda yake da tambaya a taƙaice ya turo tambayansa. In Allah ya sa tabaraka ta'ala muna da abin da za mu amsa a cikin tambayoyin nasa, za mu amsa. Wannan bawan Allah na yau yana magana ne akan cewan batun karatu nake tsammani da muka yi a Sarki Zaki da kuma wani feji a TikTok wanda ya ƙunshi batun bid'o'i da Wahabiyya suka kirkiro suka kawo da sauransu. Sai yake faɗan su waɗannan ba bid'o'i ba ne a gurinsu. Abin mamaki, ba bid'o'i ba ne. Ya kuma mance da irin, sai kuma yake magana akan maulidi a lokaci ɗaya fa. Sai yake magana akan maulidi, bid'an maulidi da muka kirkiro. Mun mance da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, hadisin Ummul mu'minin sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Sannan kuma hadisin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, shi ma dai hadisin sayyidatuna Aisha ne radiyallahu anha. To iskalin shine, wabiya ku gane, ba mu da saɓani da ku, ba mu da matsala da ku akan hadisin. Hadisi gaskiya ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba mu da wani jayayya akan hadisin. Abin da muke jayayya a kansa shine fahimtar da kuka yi wa hadisin, gurguwar fahimtar da kuka yi wa hadisin. Wannan shine kusan abin da muke da matsala da ku, wanda kuma wannan hadisin a irin fahimtar ku in an tafi to za ku ga an samu matsaloli da yawa a cikin addini. Abu na farko wanda ya kamata ku fahimta shine, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi abu ba a cikin musulunci ba hujja ba ne. Dan annabi bai yi ba ba hujja ba ne. Annabi bai yi ba ba hujja ba ne. Abu hujja ce amma ta jahili wawa wanda bai san me yake yi ba, shi zai ce maka annabi bai yi ba dan haka ba zan yi ba. Annabi bai yi ba ba hujja ba ne a cikin musulunci. Abinda Alqur'ani ya faɗa, fa ma atikum rasul wa ma atikum rasul fakuzu wa ma fa ma atikum rasul fakuzu wa ma nayakum anhu fantahu. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo muku, ku karɓe shi hannu bibbiyu, ku riƙe shi gam, addu alaiha bin nawajizi din kenan. Wa ma nayakum anhu fantahu. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi, to ku bari. To a ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a yi maulidi? Amma manzo Allah dan bai yi ba ba hujja ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba ba hujja ba ne. Ya kamata ka fahimci wannan. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke gaya muku. In za a lissafo maka abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba kake yi, zaka ga kai kanka kai ne babban dan bid'a number 1 ba wahabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi wani abu sunansa tafsiri da kuke yi ba. Malam wane ya zauna, malam wane majabakinsa ya zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam misali wani ya ja masa baki a sahabbai, Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Uthman ko Sayyidina Ali, su jawo Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baki, manzo Allah ya fassara a cikin watan Ramadana. A ina aka yi haka? Manzo Allah bai yi ba, amma ku watan azumi in ya kama kuna yi, kuma ba ku isa ku ce ibada ba ne, dukkan ku kuna yi. Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ina ba su yi ba, inda na bayan bayan tabi'u tabi'ina ma duk ba su yi ba. Ya kai kuke yin wannan? Wannan ba bid'a ba ne? Yanzu tsakaninka da Allah, kai mai tambayan, baka ga hikimar cewan ka je ka ɗauko wannan abin ka ajiye shi, ka ɗauko hadisan nan na man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, ka ajiye kan wannan abin da malaman ka suke yi ba? Wannan na kenan. Abu na biyu, wa'azin ƙasa. A tashi daga wannan garin aje wannan garin, kila ma daga wannan ƙasan aje wannan ƙasan. A ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi? Yace za mu yi wa'azi a Madina wannan shekaran, wata shekara za mu yi a Makka, wata shekara za mu yi a Basra ko Iraki ko wasu garuruwa. A ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi? A ina sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi wa'azin ƙasa? Wa'azin ƙasa disco ne, ba ibada ba ne, ba ku da lada duk wani abin da kuke yi. A ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi? Ba ku taɓa tambayan kanku wannan ba. Wannan a ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi taron yaye ɗalibai? Ɗalibai in za a yaya ce wannan mahaddata alqur'ani ne sun yi kaza, za a yaye ɗalibai. A ina manzo Allah yi? A ina manzo Allah yayi musabaka? Dukkan waɗannan bid'o'i ne fa wanda kuna ci kuna sha da su, kuna kwanciya a cikin su, duk ba ku gani ba. Sannan mun gaya muku inda da abin da kai mai tambaya, inda yau ka nutsu ka dawo da hankalinka ka ji karatun da aka yi, da bai kamata ka yi wannan tambayan ba. Magana ce guda ɗaya gashi mun faɗa, ita ce.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, Qur'aninka da kake karatu da shi yau a hannunka, Annabi bai ce a yi wa Qur'ani irin wannan tsarin ba da irin wannan fasalin da Qur'anin da kake ɗauke da shi. Babu shi a zamanin Annabi wannan Qur'anin mai irin wannan ɗige-ɗige da wasalin a haɗa guri ɗaya, babu shi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma manzo Allah bai ba da umarni ya ce ko baya na ku yi ba. Dan haka ne ma Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da Sayyidina Umar ya same shi ya ce mu tattara Qur'ani mu haɗe shi guri ɗaya, Sayyidina Abubakar wani amsa ya bayar? Ya ce ba zan yi abin da Annabi bai yi ba. Aha, interview. Ba zan yi abin da Annabi bai yi ba. Sai daga baya Allah ya haskaka ƙirjin Sayyidina Abubakar. Sayyidina Umaru da ya ta binsa ya gano cewan Annabi bai yi ba ba hujja ba ne, matuƙar akwai alkhairi a ciki. Sannan Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yayi, suka hada Alqur'anin nan guri ɗaya, aka tattare shi, ya zo bayan Sayyidina Umaru har zo zamanin Sayyidina Usmanu, aka ƙara buga shi, aka raba shi zuwa amsar. Amma fa kar a manta, a lokacin da Qur'anin da yake yanin sahabbai da wanda aka raba sahabbai suka raba a garuruwa, har sahabban Annabi suka ƙare karankaf, Qur'anin da yake hannunsu babu ɗigo, babu wasali, babu ƴaƴa, babu komai, babu juz'i, babu alaman juz'i, nisfi, hizifi, duka babu a cikinsa. Rubutu ne kawai yake sardar. Ma'ana ɗige-ɗigen da yake cikin Alƙur'ani, wasula da wani alaman juz'i da wani alaman madda sugura, madda kubra, kalkala kubra, duk madda kaza da me, waɗannan abubuwan dai duka dai na waɗannan ilman tajwidi da sauransu sun zo ne bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba. To ina mai cewa sai in Annabi ya yi za ka yi? Ku gane maulidi da aka yi ce muku maulidi kuke cewa bid'a, ku fahimta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addibu auladakum ala thalasi khisalin hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baiti wa qira'atil qur'ani. Da Annabi ya ce kula da yayanku akan abu uku: san Annabi, san iyalan gidan Annabi da yawan karatu Alqur'ani. Kala daftar, Annabi ya ce kala daftar. Wata hanya ce aka bayar na ladabtarwa? Duk hanyar da zaka ɗauko don ka koya wa yaron ka ya so Annabi, zaka ga ba hanyar bace a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ita sahabbai suka bi ba. Ashe ni in na ɗauki maulidi, na ce maulidi shine zan yi amfani da shi, hanya ce da zan bi don in koya wa mutane da yara da ɗalibai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan laba'as, laba'as. Ba matsalan yin maulidi ne matsalan ku ba, ƙin maulidi shine matsalan ku. Duk mai ƙin maulidi maƙin Annabi ne. Magana ta gaskiya, ƙiyayya irin wanda zai zamanto ya dinga zagin abu, maƙin Annabi ne. Saboda maulidin wa babanmu muke, ko wa shehinmu muke, ko wa kakanmu muke, ko wa muke, wa manzo Allah muke, kace ba ka san abin da ya raba Annabi. Ya kamata Wahabiya ku ji tsoron Allah, ku gane irin waɗannan abubuwan da kuke akwai illa da yake yi muku, akwai hatsari da kuke fadawa da sunan wai ku kuna yakan bidiya, alalun kuma ku ne tatattun cikakkun yan bidiya. Yanzu misali, a cikin karatun da muka yi mun kawo bidi'o'i da kai ɗan uwa mai tambaya, inda kana da hankali da ya kamata ka tambayi kanka menene matsayin waɗannan bidiyoyin, Annabi yayi? Ka auna a ma'auninka, a ma'auninka nake so ka auna. Misali, Usaimin da Bin Baz, da Usaiminu da Bin Bazu, an kawo batun du'a'u khatmil Qur'ani fi salati, addu'an sauke Alqur'ani da suke yi a cikin sallah a watan azumi a masallatai, watakila ma a masallatan harami. A ina manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi wannan addu'an du'a khatmil Qur'ani? Su da bakin su, alhamdulillah, an daka humallahu allazi an daka kulla shay'in, Allah ne ya matsi bakin su yasa suka yi magana. Iktibasi, Allah ne ya matsi bakin su yasa suka yi magana. Allah ne ya matsi bakin su yasa suka yi magana. Suka ce babu wani nassi da ya zo daga Annabi ana ya taɓa yin addu'a a cikin sallah, ko manzon Allah ya ce a yi, ko sahabban Annabi sun yi, ko sun ce a yi. Shi Uthaymin ne ma ya ce abin da mafi girma abin da muka samu hadisin Sayyidina Anas bin Malik, yakan tara iyalansa a cikin gida su yi addu'a, shi ma ba a cikin sallah ba. To ku me yasa kuke zuwa masallatai ku tara jama'a? Kuma Bin Baz din da Uthaymin din suka ce za su yi. Hujjansu me suka ce? Wai salaf, wasu salaf suna ganin yana da kyau, wasu ne suke ganin bai da kyau. To kun mance maulidi wasu suna ganin yana da kyau, wasu suna ganin bai da kyau daga cikin malamai. Dan me ba ku ce wanda suke ganin yana da kyau a je a yi ba? Sannan mun kawo batun abin nan ayatu sakina da Ibnu Taymiyya yake jawowa ana karanta musu, da yanda Ibnu al-Qayyim yake ɗaukan Fatiha ya samo ƙwarya ya zuba ruwan Zamzam ya tofa a cikinta, yana tofawa ƙwarya ruwan Zamzam wannan gaurayen ya haɗe ya sha.
Da addu'ar da suke yi na idan mutum na zazzaɓi a rubuta bismillahi farrat, bismillahi qallat, bismillahi marrat a jikin takarda, a dinga ɗaukar takardan ana haɗiyewa. Da batun ciwon in mutum na ciwon haƙori ya rubuta aya a nan ɗinsa, ayar suratu Hud ko ayan suratu Mulk. Duka waɗannan abubuwan suna nan. Tsakani da Allah, tsakani da Allah, tsakani da Allah, waɗannan duka manzo Allah bai ba. Ba ku taɓa ɗaukowa ba dan malaman ku ne kuka ɓoye, kuma ku zo kuna tambaya kuna kiran wasu 'yan bidi'a. Ga kunan tatattun 'yan bidi'a waɗanda ba sa abu dan Allah. Ya kamata ku ji tsoron Allah, ku gyara lamuranku, ku fahimta abin da annabi bai yi ba ba hujja ba ne. Annabi ya hana shi ne hujja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi ne hujja. Ya kamata wahabiya ku fahimci wannan. Allah ya sa kai wanda wannan kake tambayan kayi capturing din wani abu daga cikin abubuwan da nake gaya maka. Bidiyoyi suna nan da yawa, addu'o'i da Ibn Taymiya yake yi bayan sallan asuba, ya zauna yi ta karanta Fatiha sai rana ta fito, ko ya zauna yana ta yin wasu addu'o'i bayan sallan asuba kafa 40 da sauransu. Duka yana yin wannan. A ina manzo Allah yi? A ina Sayyidina Abubakar yayi? Abin da ya tsole maka ido shine dariƙa da kuma maulidi. Wannan shine abin da muke faɗa. Ya kamata ku fahimci wannan, ya kamata ku fahimci wannan. Don haka dan Allah, dan Allah, abin da muke faɗa, abin da muke faɗa ku fahimta ku gane. Ba abu ba ne wanda ake yi na san rai ko ake faɗa don jayayya da sauransu. In an muku bayani kun ga gaskiya ku karɓa a shige gurin. Da haka wannan bawan Allah da ya tambaya, Allah ya sa ka ji ka ƙaru ka fahimci haƙiƙanin abin da yake tafiya. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu, Allah ya ganar da al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi qadri wa azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.